من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه والصلاة والسلام على رسول الله. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka a wannan rana ta ranar Laraba, wadda ta yi daidai 15 ga watan Al-Muharram, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, domin ci gaba da karatun littafin Riyadus Salihin na babban malami Imamun Nawawi. Muna cikin babin da yake magana akan rangwame da kawar da kai daga wawaye, in wawaye ma wawanci ka kawar da kai. Mun karanta ayoyin da malam ya kawo da wasu daga cikin hadisai. Za mu tashi hadisin Aisha. Allah ya ƙara yadda da Aisha. Wa anha qalat, mala ya ce da gare ta ita Aisha yar gaban goshin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ita Aisha ta ce ma daraba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shay'an qattun biyadihi. Annabi bai taɓa bugun wani abu ba da ɗai da hannunsa. Ma daraba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shay'un qattun biyadihi. Annabi bai taɓa bugun wani abu ba da ɗai da hannunsa. Mi wannan yake nuna ma? Karimci na manzon Allah da hankuri da kawar da kai. An yi mai abin da ya kamata ya ɗau fansa sai ya kawar da kai. Walam ra'atun, haka annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa bugun mace ba. Wala khadiman, annabi bai taɓa bugun wani hadimi cikin yara ne ba, masu yi mai hidima annabi bai taɓa bugawa ba. Illa an yujahida fi sabilillah, sai dai in zai jihadi saboda Allah. A wurin jihadi kan annabi ya lallasa maza. Ashe wannan yana nuna mami wurin jihadi annabi ya bugi mutane, amma dai zaman yau da gobe na mu'amala an saba ma manzon Allah, annabi yayi hankuri. Ko khadimi ne bai taɓa bugu ba mai yi mai hidima. Haka mata, annabi baya bugun iyali ne. Ma shine wa ma nila minhu shay'un qattun fayantaqima min sahibihi illa an yuntahaka shay'an min maharimallah. Mala yake cewa wato wa ma nila minhu shay'un qattu, ba a taba bata ma manzon Allah rayuwa ba, ma'ana ba a taba yi ma manzon Allah wani abu wanda an saba mai ba da dai fayantaqima min sahibihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki fansa ga wanda ya mai. Ba a taba ci mai zarafi ba, an kai mai wani abu annabi ya ɗauki fansa ga wanda ya mai, sai in an taba wani abu, shine illa an yunta haka shay'un min maharimallah, sai in an taba wani abu daga cikin ababen da suke wato hurumin Allah na. In an taba abin da a hurumin Allah ta'ala, fayantaqimu lillahi ta'ala, manzon Allah sai ya ɗau fansa saboda Allah. Ma'ana annabi in an yi mai shina hankuri, amma in an taba addini annabi bai hankuri, annabi sai ya ɗauki fansa don mi? Saboda an taba wani abu cikin ababen da doka ta cikin dokokin Allah. Duk dai wannan yana nuna muna hankuri na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa an Anas radiyallahu anhu qala, Anas dan Malik Allah ya ƙara yadda da shi, sahabin manzon Allah, ya ce kuntu amshi ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kasance ina tahiya tare da manzon Allah. Wannan wata fadala ta a ce kana tahiya wata rana da kai da manzon Allah. Anas ya ce mun kasance muna tahiya da ni da manzon Allah, wa alaihi burdun najarani ghalizun. Mala yake cewa wa alaihi burdun, ga manzon Allah akwai wani gwado najarani, dan kiran Najaran, kamar a ce yadi dan Madina. Kuna fahimta? Ma'ana yana saye da wani gwado ghalizul hashiya, wanda jelatai mai kaushita. Wai suturar da manzon Allah yake saye ba sutura ta wani a zo a gani ba, manzon Allah mai tawadi'u na mai kankan da kai ne. Don shi malam yake cewa wannan hadisi na Anas, Anas ya ce wannan gwadon yadda yake ghalizul hashiya, jelatai mai kaushi. Me ya faru? Fa adrakahu arabiyyun, wani mazauni karkara sai ya cimma manzon Allah. Muna tahiya tare da manzon Allah sai ga wani mazauni karkara sai ya cimma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fajabazahu biridaihi, sai ya ba ƙauyen balarabin, fajabazahu ya hisgo manzon Allah biridaihi ga mayahi ne, abin da manzon Allah ya aza ya lulluɓe da shi, sai ba ƙauyen balarabin ya sa ya hisgo manzon Allah. Jabzat shine fajabazahu biridaihi jabzatan shadida, wato irin hisga mai tsanani. Duk dai Anas yana siffanta ma wa dabar ƙauyen balarabin ya hisgo manzon Allah. Kamar ho yanzu a ce ma kana tahiya sai wani kawai ya cin ma ya jawo bulabbin rigar ka ya hisgo, kaga zaka ɗauka fada ya tahoyi. Amma shi iya fahimta ta kenan, ba wai renin wayo na yawa manzon Allah ba. To me ya faru? Ya hisgo shi hisga mai tsanani, sun maƙala sai ya ce shina fa nazartu ila sabhati atiqin nabi sallallahu alaihi wasallam. Anas ya ce sai ni diba ga daidai fatar wuyan manzon Allah, dama ba lulluɓe ke da shi ba, sai ya hisgo shi. Anas ya ce sai ni diba ga fatar wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa qad asarat biha hashiyatu rida'i min shiddati jabzatihi, sai ni ga wannan jela ta rida'in manzon Allah ta yi alama saboda tsananin jan da ba kauyen Balarabe yawa manzon Allah.
Ma'ana abin yana rataye ga manzon Allah, ba kauyen Balarabi yasa ya hizgo sai da abin ya kwanta. In an sa wani abu an ka jawo, ko rigarka yanzu an ka jawo, tana kwanta ma ga wuya ko ba ta kwanta ma? To balle Balarabe ba Quraishi fari fes, to ka kwatanta kai in an ja abu ga wuyanka an ka ce wani ya ci kwalarka za ta kwanta, ya kake tsammani ga Baƙuraishi ba Hashimi? To sai ya ce ni ga abin ya kwanta ga wuyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Shina ya ce sun maƙala ya Muhammad murdi min malillahi alladhi indak. Roko ya taho yiwa, ya ce ya Muhammad, yi umurni gare ni dukiyar Allah wadda a wurinka ni taho ka bani. Don Allah duk duniya ka taba jin mai irin hankurin manzon Allah? Taimako ya taho bai da kuma ya ci kwalarka, ya hizgo har abu ya kwanta ma ga wuya, ya ce ba ni cikin dukiyar da Allah ya baka. To me ya faru da an kawo manzon Allah haka? Yace faltafata ilaihi, faltafata ilaihi fadahika summa amara lahu bi ada. Wato faltafata ilaihi, sai annabi ya waiwaya zuwa gare shi, yana gani nai fadahika, sai annabi ya dariya. Ma'ana da ya waiwaya ya dibe shi, maimakon ya aza mai hada ko shi umurni a bashi kashi, amma bai yi haka ba. Fadahika, sai yayi dariya, summa amara lahu bi adayan, annabi ya umurni ya ce ku diba ku bashi, a ɗibi abin da suka buƙata a bashi. Yanzu dunnan ana gwada ma in ahli sunna wal jama'a kake, to sunna fa bata tsaya ɗaya ga jalsatul istiraha ba, bata tsaya ɗaya ga rungume hannu, bata tsaya ɗaya ga asawaki, bata tsaya ga kabbara ba. A'a, sunnar sai an yi ma abin da kana iya ɗaukar mataki yanzu yanzu kuma inda kake da iko. Misali matarka sai a samu wata matsala, ta ɗauko ma abinci ta ɗan haka sai miya ta jicce ma bisa kai, ka sawo kaya kana son ka hita. Ya kake tsammani? Tana jicce ma kwanon miya bisa kai, sai ka dibe ta kai murmushi ka ce in jin baki ji mu tattara. To kai koyi da manzon Allah kenan. Amma da ka fara cewa mutuniyar banza, kai an mutumin banza, kai an baka koyi da manzon Allah ba. Dunnan ana koya ma yadda kake control din zuciyarka, ma'ana inda kake da iko. Me yasa ni baku misali da mata? Saboda ita kake da iko da ita. Amma yanzu in wani ya watsa ma miya, ko da ka diba ka ga wani gunsungumin kato na wanda yana iya jefa ka bayan masallacin ga, sai dai ka soke kai ka ce amma dai baka kyauta min ba, ya ce to eh hankuri, hankurin dole na. Inda aka hankuri da aka samu lada, inda kana da iko na ka ɗau fansa, sai ka yi hankuri, sai Allah ya baka cikakken lada. Allah ya ba mu ikon haƙuri. Muttafaqun alai. Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala, daga sahabin manzo Allah Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare da dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud ya ce ka anni anzuru ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ya haki nabiyyan min al-anbiya. Wato Abdullahi dan Mas'ud yana ba tabi'ai labari, ɗalibai ne, ya ce ka anni anzuru ila rasulillah, yanzu da nika baku labari kamar gani ina kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haki nabiyyan min al-anbiya, yana hikaito mana labarin wani annabi cikin annabawa. Kenan in manzon Allah ya zauna tare da su Abdullahi dan Mas'ud yana ba su labarin waƙi'o'in da sun kai faruwa ga na gabanin su don su su zama masu hankuri. To shi na yake cewa yanzu da nika baku labarin ga idanuna nan suna hikaito min ka anni anzuru ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ya haki nabiyyan min al-anbiya, kamar gani ina kallon annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana hikaito mana labarin wani annabi cikin annabawa, salawatullahi wa salamuhu alaihim, tsirar Allah da aminci ne su ƙara tabbata gare su. To mi Allah labarin da annabi ya baku dan Mas'ud da kake ganin kamar ga yanzu nan kana ganin manzon Allah nan fa ana nuna ma ka ga abu sai ka zo wani wuri kana ba da labari sai ka ce yanzu da nika baku labari wallahi ga ma abin nan ina ganin kamar gashi nan yana faruwa. To mi ya faru? Yace darabahu qaumuhu, shi annabin da manzon Allah ka ba mu labari mutane ne sun ka bashi kashi, shine darabahu qaumuhu, mutane ne sun ka bashi kashi, sun ka buge shi, fa'adda mauhu, sun ka fi samai da jini. Don Allah an taba hissan da jini cikin sunnar Manzon Allah? An taba kwada mamari ko da an ka diba bakinka ya fashe da jini, ka duba kaga bakinka ya cika da jini? To manzo na cikin annabawan Allah, annabi ka ba da labarin darabahu qaumuhu, mutane ne sun bashi kashi, fa adamauhu, suka fitan mai da jini, wa huwa yamsahu damma an wajhihi, yana shahi jini daga huskatai. Wa yaqulu, lokacin da yake shahi jini gashi sun zuban mai, yana cewa Allahumma ghafir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah ka gafarta wa mutane na ba su san alkhairi nake gare su ba, inda sun san aljannata nika sun su shiga da ba su yi min haka ba. Rashin sani ya ce su, abin da aka ce rashin sani ya hidare do. In kai na hoya kake tsammani mutane su ka zo musu wa'azi su ba haka shi? Ayan ba ai hattara ba, ba a sani ko da aka kula ustazu ya kwabi rigati ya ce mu za awa iskanci. A'a, ba iskanci na ba, su ba su fahimce ka ba. Yi ƙoƙari matsayinka da su kamar mai ba mahaukaci magani. Don Allah yanzu in an ka ɗauko mahaukaci tuburan an ka ce ka bashi magani, ka ɗauko magani ka bashi sai ya cije ka, in ka rama mahaukata nawa akwai? Don haka lokacin da kake karanta hadisan manzon Allah kana jawo ayoyi, jahili yayi ma jahilci, kowa waye ma wawanci, to bai kamata ma ka kula shi ba, sai ka ci gaba da karanta abin da kake karantawa. Saƙon abbai sani ba, inda ya san shi da shi zai taimaka ma wurin ida saƙon. Kuna fahimta? To wannan yadda annabawa sun ka gudanar da da'awar su kenan. Fa innahum la ya'lamuna, muttafaqun alayhi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, daga sahabin manzon Allah Abu Hurairah Abu Hurairah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa shadidu bisur'a, ba zarumi ba ne wanda yake yawan kada mutane, a samu mutum gudan kato ya tallabe ka sai ya nuna sama ya sako ƙasa, ba shi azzarumi ba. Innama shadidu allazi yamliku nafsahu inda al-ghadabi, wanda azzarumi shine wanda yake mallakar zuciya ce, yana iya control na rayuwa tai lokacin da ya hushi. Wanda azzarumi a bata mai rai lokacin da daidai a ga ya muce ya tasa hankali ne, sai a ga yayi murmushi, to ka ci nasara kenan. Makiyinka wanda ka son ya ga bakin cikin ka yana ganin ya kulla ma sharri nan, ya kulla ma nan, ya kulla ma nan, lokacin da yake jiran ya ji ka ce wayo kai Allah, sai ya ga kana murmushi, to ka halaka shi. Kuna fahimta? Dunna ana gwada ma irin shaja'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yadda yake rene ɗalibai. Laysa shadidu bisura'a, ba zarumi ba ne mai yawan kayar da mutane, innama shadidu alladhi yamliku nafsahu indal ghadab, wanda azzarumi wanda ke mallakar rayuwa ta lokacin hushi, a bata ma rayuwa kawai sai kai shiru, ka tsaya sai kayi nazari, sai kayi tunani. Abinda ake so lokacin da ranka ya ɓaci, to yanzu kakka yi hukunci wannan lokacin, kakka yi komi, hita batun komi, bari sai abin ya wuce da tsawon lokaci, sai ka yi nazarin me zai biyo baya. Amma yanzu yanzu zuciyarka ta za ta yi duk abin da za a yi a yi, kana yi sai nadama ta biyo baya, don za ka yi overreacting, za ka wuce ka'idar da ya kamata ka mai da martani. In ma an halatta ma, shari'a ba ta ce in an yi ma ka yi gwargwadon abin da an kai ma ba, to in kana cikin hushi ba za ka yi abin da an kai ma ba. Kuna fahimta? Ba za ka tsaya ga abin da gwargwadon abin da an kai ma ba. Wato in kana son ka jaraba kanka cewa kana cikin masu hankuri ko baka ciki, to sai ka ba kanka misali mai rauni wanda ka gana akwai mai iya hankuri haka. Misali wata rana ɗaya ku samu saɓani da iyalinka, ba ana samun saɓani ba. Misali ka ce a kai min ruwan wanka, ta ce wa ka aje wanda zai kai ma ruwan wanka. An samu matsala ko ba a samu ba? Ta kyautata? Ce in ki koma ce min haka ina hora ki, ce ni za ka hora, sai ta ɗaɗa mamari. Ya kuke tsammani? To innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab, shina manzon Allah ka son ya faɗa ma wanda azzarumi, wanda ke mallaka kai ne lokacin da ya hushi. Yanzu tana ɗaɗa mamari sai ka dibe ta ka ce ni kai haka, Allah shi baki hankuri. Ba mijin hajiya kake ba, Ahlus sunna wal jama'a kenan. Sai ka wato ku kula da wani abu a addinance da a rayuwa ma, duk wanda ya fahimci rayuwa, wanda ya ɗau martani lokacin da an kai mai abu bai ɗebe haushi. Misali muna cikin masallacin ga sai wani ya daɗe da dibin kai ɗaɗa mamari. Shari'a ta yadda karama ko bata yadda ba? Lokacin in ka zabura za karama, mi zai faruwa? Rike ka za mu yi mu ce don Allah malam tsaya, kai mi yayi ma kaza kaza, ko da karama ba karama yadda ya kamata. Amma misali kai baka yahe ba, kana son karama, yana ɗaɗa mamari sai kai haka mu zaburo a ca. Don Allah malam ba sai kun ban hankuri ba, na san kila wani abu ne mai ban sani ba, don Allah mu ci gaba da karatu. An ci gaba da karatu, mun karanta hadisi 10, ka daɗe da dibi ne ka ɗaɗa mai mari. Kun fahimta? Yana ɗaya da sadda ka zaburo, saboda lokacin da yayi ma zai yi attempting na kare kai ne. To sai ka kawar da kai, kai kawar baka abin nan ba. Kuna fahimta? To shine aka son ka gane ba a ɗaukar martani lokacin da an kai ma abu. In kana son ka ɗebe takaici ba ka ramawa lokacin, sai ka kawar da kai, sai ka ba zuciyarka shawarwari ta nuna ma in an kai kaza kaza zai iya dawowa baya. In an kuma shine bambancin kada mace. Na sha baku misali, namiji yana shawara da hankali ne, mace tana shawara da zuciya. Mace yanzu yanzu da kayi mata yanzu take ɗaukan martani, kana ɓata mata rayuwa ta ce in ka haihu ga uwarka sakanni. To in mahaukaci haka sai ka ce ka sake ta. A in ka haihu ga uwarka sakanni, a ban haihu baran ke daɗe, Allah ya baki hankuri. Sai ana zaune lahiya lau, wata rana kaso nama an ci an yi komi ana abin nan, tana fara baka labari ana nisa, sai ka ce wance gaskiya ki tafi gida. Mini a ki da tafi gida ni ce. Ayi ayi ka ce tafi gida. Lokacin da tana buƙatar gidan, tana buƙatar ka tana, amma lokacin da ta ɓata ma rayuwa, sannan ko ka ce ta tafi gida ko ka sannan baka babu wani abu da ka yi mata. In dai ladabi haka sun kai mata baka yi mata ba. Ina fatan duk kun fahimci irin waɗannan. Don haka dai manzon Allah ya ce laysa shadidu bisura innama shadidu allazi yamliku nafsahu inda al-ghalab, muttafaqun alayh. Babu ihtimalil adha, babin da yake magana akan jure macuta. Kai matsayinka na zarumi namiji ana son ya zama kana da jure ma musiba, ba da dan abu ya same ka ka kwana kana raki ba. Ka shekara guda kana cin riba kasuwa, rana guda a faɗi ka cika mutane da labari wallahi kasuwan nan sai a hankali. To misa shekaran jiya da ka ci riba ka faɗa mutane ba. Kwana 30 40 kana lahiya lau, a samu dare guda ka kwana cikin kana ciwo, da sahi sai kowa ya jiya, wallahi jiya da kan ga sahi. To shekaran jiya da hakkai sahi lahiya lau, misa baka faɗa muna ba. Abinda ake so ya zan kana da juriya, ba ɗan ƙaramin abu ka sa a gano kana cikin wani hali ba. Qala Allah ta'ala, Allah madaukake ce wal kazimin al ghaiza wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Wal kazimin al ghaiza, da masu haɗe hushi. Kuna fahimta? Wato Ba hana ka hushin an kai ba, amma son aka yi ka haɗe shi. Hushin ya riga ya taho, amma sai ka yi murmushi. Ba kuma irin dariyar zaki ba. Kun san zaki in kaga haƙura ne mishi ka nuhi. Halaka ka zai yi dai. Ba irin ta ba. A'a, hushin na tahowa kai ka yi ƙoƙari, to irin wannan yana da lada ta musamman, don shi Allah ya jere su wal kazimin al ghaiza. Sai Allah ya ce wal afina anin nasi, masu yahewa ga mutane. Bayan ka haɗe hushin kuma ka yahe, wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu ihsani, masu kyautatawa. Ga hushi ya taho ma ka haɗe shi. Kuna fahimta? Bayan haka kuma kai yahe, bayan haka kai ihsani. Na sha baku misali. Ayi malaihin da dole dai a ga ka husata sai ya zan baka husata ba. Ka haɗe hushin. To ko da baka husata ba dai zaka yanke alaka da wanda ya ma wannan laihin. A'a, ka yahe mai, ka mai da mu'amala ku yadda take kafin shi ma wannan laihin. Bayan ka yahe mai, ka mai da mu'amala ku haka nan, kuma yaga ka yi mai wani ihsani wanda baka ma saba ya mai ba. To ba kowa ka haka ba sai babban mutum karimi. To kuma ya kamata ku sani akwai inda kuma a taɓa ka wannan lokacin baka yi hushi ba, shi kuma ya saba ma shari'a. Wato abin da ake son ku gane, duk inda kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana lallashin ku, yana cewa ayi kaza, to akwai inda kuma yake shajja'a ku. Za ku ji wani wuri Allah na cewa ala tuqatiluna qauman naqasu aymanahum wa hammu bi ihrajir rasuli wa hum bada'ukum awwala marra. Sai Allah ya ce atakhshawnahum, wai ba za ku yaki mutanen da sun ka walwale alƙawalin su ba, ko da an yi amana da su yanzu sun walwale. Wa hammu bi ihrajir rasuli, sun ka himmantu da koran manzon Allah. Annabi fa garin Makka garin su na, sun ka tsayi dole sai sun kori manzon Allah. Wa hum bada'ukum awwala marra, su sun ka fara taba ku farkon shudi, ba hukukun ka fara ba. To yanzu ku ba ku ramawa? Sai Allah ya ce atakhshawnahum, wai kuna jin tsoron su na? Mina Allah ka zaburar da mu'minai. Wannan wurin ramuwa a daidai ayi. Ga kuma ayoyin da suke magana akan hankuri, don kaka ɗauka kullum mu'mini dan alallaba. In ka zan haka, wani sai ya daɗe da dibin kai dada mamari. Yana dada mamari sai ya ce wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama, sai ha koma juya mai nan. Ya koma dada mamari. To ya zan baka fahimci ayoyin ba. A'a, akwai wanda in yayi hankuri akai a yahe don an san bisa ga kuskure na, koko akwai wata maslaha wurin yahewa. Akwai wanda in yayi ramawa akai don ramawa za ta kare mutuncin sauran al'umma. Kuna fahimta? Wannan ya danganta daga fiqhud da'awa. Inda kake ganin abu kaza da an kai zai kawo muku ci gaba ga da'awarku, to sai a ƙyale a bari. Inda aka ganin kyalewar za ta rena da'awar, za ta kawo muku kaskanci, to kuma sai a rama. Don haka dai Allah maɗaukaki ya yabi waɗanda suke mi wato masu haɗe hushi, masu yafewa ga mutane. Allah yana son masu ihsani, masu kyautatawa. Allah maɗaukaki ya ce wala man sabara wa gafara inna zalika lamin azmil umur. Haka waɗanda sun kai wato wala man sabara wa gafara, waɗanda suka zama masu haƙuri, suka haƙure kuma suka yahe. Bayan ka yi haƙuri ka yahe, ba ka yi haƙuri ka ƙyace mutum ba kana nufin sai ka samu sa'a ce. A'a, waɗanda suka zama masu haƙuri kuma suka yafe, inna zalika lamin azmil umur. Wannan yana cikin manyan manyan al'amura, ka zama ka yi haƙuri kuma ka yahe, baka ƙullace mutum ba. Da haka ƙullace mutum gara ka bayyana mai, ya san cewa eh to fa akwai adawa tsakaninku, akwai wani abu tsakaninku, ka bayyana. Don ɓoyewa ka ɓoye sai ka samu sa'a, ɗabi'a ce ta munafukai. Mumini bai yaudara. Idan akwai matsala tsakaninku zai bayyana ma akwai matsala, ba koma shi kai shi ta sara ba, shi ta saran ƙafarka, domin kuma yana cikin cin nasara gare ka. Maƙiyanka in sun gane ka su yi mami, su yi ma addu'a, wani Allah ya tsare ka, Allah shi ma kaza. Kuma in ka juya baya su zage ka, to ka ci nasara, ma'ana ka yi musu kwarjini kenan, ba su iya zagen ka gaban ka. Kuna fahimta? Da irin waɗannan kuma kai bai kamata ka waiwaya su ba. Awa kullama zanna zubabu zajartuhu inna zubaba izzan alayya karim. In ka ce duk sanda kuje yayi ziza yayi kuwa tai zaka tsawace shi, to ya zan yana da girma gare ka. Irin waɗannan sai ka kawar da kai da gare su. Malam yake cewa wa fil babi ahadithu sabiqa fil babi qablahu, wa wato a wannan babi akwai hadisai da sun ka gabata a babin da aka gaba ne. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga sahabin manzon Allah Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda da Abu Hurairah. Abu Hurairah ya ce anna rajulan qala ya Rasulullah, wani mutum ya tambayi manzon Allah ya ce ya manzon Allah, inna li qaraba, ina da ƴan uwa, wato ƴan uwana na jini, yanne da kanne da ƴan uwa waɗanda muke da zumunta, amma inda matsala take asilluhum wa yaqta'uni, ni ina sada zumunta da su amma su suna yanke zumunta da ni. Ni ina ƙoƙarin sada musu zumunta, in kai musu ziyara, in wani abu ya samu nasu in zo in musu ta'aziyya, in mutuwa ta, in wani abu na in yi musu abin da ya kamata, amma su sun yanke alaka tsakanin su da ni. Wa uhsinu ilaihim wa yusi'una ilayya, ina kyautatawa gare su, su ko suna munanawa gare ni. Kusa yana cikin mafi hadari, wato ka samu matsala tsakaninka da ƴan uwanka. Aibin da na nesa zai yi ma bai kai 1 bisa 10 wanda ɗan uwanka zai yi ma ba.
Don shi sai kayi taka tsantsan. Yadda na nesa yake ganin kimarka da mutuncinka, to dan uwanka in ba addini ya sani sosai ba, baya ganin kimarka, baya ganin abin nan da kun ka ji Bahaushe na cewa ijiya wakin rena wanda ta gani kullun. To in ka samu matsala a cikin ƴan uwa, to sai kayi taka tsantsan, musamman ma in ba ka kyautatawa. To kana da ma ka kyautata ba a tsira ba, ballantana baka kyautata din ba. Kuna fahimta? Don haka ina sada zumunta gare su, suna yankewa gare ni. Wa uhsinu ilaihim wa yusiuna ilayya. Ina kyautata musu, suna munana min. Allah ya jarabe ka da ƴan uwa, ka kyautata musu, ka kyautata musu, kuma kullun kuka suka yi da kai, kullun suka ka suka yi, kullun ta suka yi, ba ka yi musu komi. Akwai matsala ko ba matsala? To ba ca za ka yi dunna hwasa ba, a'a, ci gaba za ka yi, ka yi ta yi haka nan, don ba don su haka ba, don wa haka yi? Don Allah haka yi. Kakka ce wallahi wani yayi min kaza, don haka an hisaya. To kai in Allah ya ga dama sai ya maishe ka yaron su. Wani abu ka hisu. So nawa kun kaga an haihi da mutum yana da ɗiya guda 10, sai zan duk ƙaramin ƙanin su yanzu shi ya ɗauki da su da uban su gaba ɗaya. Ashe in wayo na su waɗanda ayyan nan ba su yi shi wayo ba, ba su yi shi sanin harkokin duniya ba, amma sai Allah ya juya abin ya mai da ƙaramin babba. To ƙaramin in ya san addini kuma sai ya ba manyan girma. An taho bai ɗan yarinya ga gida, an ce sai ya dawo bai nan, ya ce ha ai yaya nana, ai yaya nana, ni ban magana. Kaga ya nuna mi ya san muhimmanci. Amma kai ak ƙaramin kane, don Allah ya baka daudar duniya kamar da babanka har shi yaron kana, in an tobe dan mata sai a ce sai an tambaye ka. Don haka a tayi gidanka a haɗo ma ga masu bi dan wancan nan su, wai fa kai ak ƙarami ga gidan, amma yanzu kai ammi, kai an babba saboda daudar duniya. Don haka dai yake cewa wato ina kyautata musu, suko suna munanawa gare ni. Wa ahlumu anhum wa yajhaluna alayya, ina juriya game da su, ina jurewa game da abubuwan da suka yi min, su ko wai jahaluna alayya, suna wauta gare ni. Ni ina jure ma abubuwan su, amma suna yi min maganganun da ba su dace ba, suna jefa min abubuwa. Faqala, sai manzon Allah ya ce la in kunta kama qulta, in haka kasance kamar yadda ka faɗa, faka annama tusifuhumul mal, yadda kake gare su kamar kana watsa musu toka ne. Kun san abin da ake kira toka? Habdi. Idan aka aza murhu aka yi abinci, ba kana ganin garin habdin nan da aka kasa ba mai zahi? To faka annama tusifuhumul malla, kamar kana watsa musu habdi na mai zahi, kamar ka ce rerai mai tsananin zahi kana watsa musu. Me yasa manzo Allah ya shabbaha wannan da habdi mai zahi? Ma'ana yanzu kai da kake yi lada annan kana samu, su ko da suke muna nama zunubi annan suna samu. Zunubin da suke samu sai annabi ya siffanta shi da habdi mai zahi, don yana kunar jikinsu wannan abin in ba su tuban ma Allah ba. Faka annama tusifuhumul mal wala yazalu ma'aka min Allah ta'ala zahirun alaihim ma dumta ala zalika. Wala yazalu ma'aka min Allah ta'ala zahirun alaihim, mai taimako ba zai gushe ba tare da kai akan su, ma dumta ala zalika, matsawar tsayo akan haka. In dai ka ci gaba da haka, to kai ko kullum Allah na aza ka bisa gare su. Wannan ha annabi yana karantar da kai na bari makiya su yi ta yi ma sharri, su yi ta yi ma zalunci, su yi ta zaluntar ka, kai ko sai Allah ya ta yi gaba da kai. Kakka waiwaya su, hitabatun su, bari Allah ya kare ka akan su. In dai su suna zaluntar ka, kai kana musu adalci, to manzo Allah yake cewa mai taimako da ba a sa shi a ce ga aikin ka, wala yazalu, shine wala yazalu ma aka min Allah ta'ala alaihim zahirun alaihim, mai taimako da wurin Allah ba zai gushe ba tare da kai akan su, ma dumta ala zalika, matsaukan tsayo akan haka. Imam Muslim ya rawaito hadisin. Wa qad sabaqa sharhuhu fi babi silatil arham, wato sharhin wannan ya gabata a cikin babin da yake magana akan sadar da zumunta. Sai mal ya ce babul ghalabi idan tuhika hurumati shar'i wal intisaru li dinillahi ta'ala, babin da yake magana akan hushi, ka husata yaushe idan an ka taba doka cikin dokar Allah, shine idan tuhikat hurumati shar'i, idan aka taba wata doka cikin dokar shari'a. Yanzu can an baka hankuri, sai an ka ce to ga wani babe nan, kakka aza kullun ya alallaba ta, a'a kayi hushi in an taba wani abu cikin alhorma ta shari'a. Wal intisaru lidinillah, da yin hushi don taimakon addinin Allah ta'ala. In an taba addini a ga hushinka, in an taba ka a ga murmushinka. Ina dalilai? Qala Allah ta'ala, Allah mai girma da ɗauka ya faɗa, Allah maɗaukaki ya ce wa man yu'azzim hurumatillah fa huwa khairul lahu inda rabbih, duk wanda ya girmama alhormomi na addinin Allah, fa huwa khairul lahu inda rabbih, wannan abin alkhairi na gare shi a wurin Ubangiji ne. Wa qala ta'ala, Allah ya ce in tansurullaha yansurkum, in kun taimaki Allah, Allah zai taimake ku. Ya za ku taimaki Allah? Idan kun taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku. Wa yusabbit aqdamakum, kuma Allah ya tabbatar da dugaduganku. In kun taimaki addinin Allah, Allah zai tabbatar da ku akan gaskiya, maƙiyanku ba su iya muku komi. Duk yadda maki dan adawa yayi ba zai iya muku komi ba, amma in ba ku akan gaskiya, duk yadda kuke, wallahi abin da za ku yi, za ku yi tashin hayaki. Kusan tashin hayaki? Hayaki zai tashi cikin minti 5 duk ya ruhe wurin nan, amma bayan minti 5 kuma sai ka biɗe shi ka rasa.
Abin da yake tabbata shine gaskiya, ka zama kana da makarimul akhlaq, maganganunka da ayyukanka suna muɗabaka da gaskiya da amana, baka zalunci, baka yaudara, baka munahuci. Duk abin da zaka yi zaka tsayu ne akan gaskiya. An Abi Mas'ud Uqba bin Amir al-Badri radiyallahu anhu qala, Uqba bin Amir yake cewa ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai mutumin ya ce, inni la ata'akharu an salati subh, ni ina jinkirin sallar asuba min ajali fulan, saboda wani. Manzo Allah, ni ina jinkirin sallar asuba ko ba don kowa ba, saboda wani, mimma yu'ilu bina, saboda yadda yake tsawaita sallah gare mu, in ya ja sallah bai jan surori waɗanda ya kamata ya ja, sai ya ja dogaye. Fama ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam ghadiba fi mau'izatin qaddu ashaddu mimma ghadiba yawma izin. Yace ban taba ganin manzon Allah yayi hushi a cikin wa'azi ba kamar yadda ya hushi wannan rana. Ashe ana hushi wurin wa'azi ko ba a yi? Yace ban ma taba ganin manzon Allah ya hushi irin hushin da ya ba. Saboda mi? Saboda ga wani nan yana son ya kawo matsala cikin addini, to ya hana ma wani hituwa sallar asuba, saboda in ya ja dogayen surori yake ja. To ku kula, in an ka ce jan dogayen surori ba ana nufin kawai kai mudahamata, a ba karanta komi ba, don ba aya ta karanta ba. Abinda ake so ka ja irin abubuwan da manzon Allah ke ja, irin surorin da manzon Allah ke karantawa. Wani lokaci annabi zai dibi suwa a tare da shi. Kuna fahimta? In ba ku manta ba, annabi ya taba karanta suratul Araf ga raka'a guda ta sallar magariba, raka'a guda suratul Araf. Kuna fahimta? To kaga zaka kalla kaga matasa na abbayanka yan gani kashenin sunna, sai ka ja ayi ta tahiya. In ka diba kaga akwai tsofaffi, akwai abin nan, to sai ka ja tsaka tsaka a sallamiya abin nan, wanda dukka sun ya ja dogayen surori ya ja qiyamul laili. To ba shi ka nuna kuma kullun qul huwallahu da inna anzalnahu za a karantawa ba. A akwai lokacin da za a dan ja wasu surori da manzon Allah ke ja. To me ya faru da manzon Allah ya wannan faqala? Sai manzon Allah ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna minkum munaffirin, cikin ku akwai masu kore mutane daga addini. Fa ayyukum amman nasa, duk wanda zai umurci mutane daga cikin ku, falyujiz, ya takaita, yayi abin da ya kamata. Fa inna min wara'ihil kabira was sagira wa zal haja, bayanai akwai tsofaffi, akwai mi, fa inna min wara'ihil kabira was sagira, akwai tsofaffi, akwai yara, wa zal haja, akwai ma'abuci buƙata. Wani yayi alƙawali da wani, do Allah ina jiran ka ka zo ka amshi kuɗin ka in wuce. Ya taho masallacin ku shi sallah, yana jiran liman ya sallame shi ya zo ya amshi kuɗi ne, sai liman ya jawo suratul Baqara raka'a farko. Akwai matsala ko ba matsala? Yana dibin kila a tsaya nan, raka'a ta biyu ya ji ya jawo Ali Imrana, sai shi mi ka kuɗi ne su wuce waɗanda zai sayan gumi gobe. Kuna fahimta? Akwai ma'abuta buƙata. Hadisi ne muttafaqun alai. Wa ana Aisha radiyallahu anha qalat, daga Aisha Allah ya ƙara yadda da Aisha. Aisha tace kadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min safarin, manzo Allah ya dawo da tahiya, annabi yayi tahiya wata rana ya dawo. Wa qad satartu sahwatan li, wato na suturce sahwatan li bi qiramin fihi tamasil, wato na suturce wani dan runhwata. Kuna fahimta? Sahawa yar barandar da ake yi bakin daki. Misali yanzu ba ga masallacin gaba, to sai kai yar baranda da waje wadda ta zama kamar hwalo wanda zaka shigowa. To sai Aisha ta ce na suturce wannan yar barandar tawwa da labule, amma wannan labulen fihi tamasilun, akwai hoto ga wannan labule, akwai hoto saye ga wannan labulen. Da nan ruhi ƙofar wannan halon nawa. Falamma ra'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da manzon Allah ya ga wannan hoton ga wannan labulen, hatakahu, sai annabi ya kece shi. Annabi ya yi mi? Annabi ya kece shi. Wa talawwana wajhuhu, kuma huskar manzon Allah ta canza. Me shahid a cikin hadisin? Ma'ana manzon Allah ga wani abu an taba doka cikin dokar Allah, ran manzon Allah ya ɓaci. Yanzu misalin da ake son a yi ma, misali kamar ka zo wurin wani abokinka, kana shiga halo ne sai ka ɗaga kai sai ka ga hotuna. Abin da ya kamata mafi karamcin inkarin da za ka yi shine mi? Ka koma. Wani lafiya ban shiga ɗakin kaka an saba wa manzon Allah. Don Allah haka muke. Yanzu kana Ahlus sunna wal jama'a aka ce ma bismillah bismillah ka shiga, ba cewa an kai baka sabawa ba, dole shedan wani lokaci ya rinjaye ka, kila shedan ya mantar da kai ka shiga ayi, amma dai akwai abin da zai zama alama, ta zama sha'ira min sha'air, wato ta zama wata alama cikin alamomin ka cewa kai baka ma ɗauki hoto haramun ba ne. Kuma tsakani da Allah duk mun karanta mun sani hoto haramun ne. Ko da kaga wani yana yi, to sai kai mai nasiha, kai mai wa'azi, amma a ɗauke shi ya zama kamar halal, to yana cikin haɗari. To kuma wanda yake da jara'a shi na wanda yana iya faɗa ma kowa. Allah ya ji kan wani ɗan uwa, muna tare da shi mun zo cikin Kebbi kwanan baya wurin wa'azi, sai ciyaman na wata local government ya taho wurin. Mun tashi da wa'azi haka sai ya zo ya gaisa da ni, sai ya ce do Allah malam muna son mu yi hoto. Wani ɗan uwa ne yana jin ma yana nan tare da mu. Ya zabura ya ce mai ranka daɗe hoto haramun na. Yana faɗa mai kuma ya karɓa, da yake shi ciyaman ɗin Ahlus sunna ne.
Yana yiwa bai san hoto haram, ya ce a kai kakkai hoton nan, sai hana ma yaro ne hoton. To irin wannan jara'a, amma tsakanin da Allah galibin mu ba haka muke yi ba. In talaka ya toce a karamaka Allah bismillah, sai ka ce al-haram, hoto haram na. An ka samu gwamna ya ce a karamaka Allah, sai ce to ranka ya daɗe, babu ko ka shige. A wallahi ƙarya haka. Ka faɗa ma gwamna, ka faɗa ma kowa. Allah ya ji kan Malam Musa Ayuba Luko, ba don ya mutu ba. Wata rana mun zo mun kai mitin da wani tsohon kwamishinan 'yan sanda da wasu malamai a nan jihar Sokoto. Bayan an kare shi kwamishinan 'yan sanda din, lokacin shi ak kwamishina, tare da sauran jami'an tsaro, sai suka ce malamai a zo a yi hoto. Malam Musa ya ce haramun ne. Sun kai tsit, kila bai ma taɓa jin an ce hoto haramun na ba, saboda ya ga malamai nan da rauna, wallahi kuma sun ka shiga an kai hoto da su. Kuna fahimta? To kaga yanzu kana da jara'a na daurewa ka faɗi, ko da wannan abin kana ganin wannan lokacin ka dai da saƙon, yana yiwa wata rana wani Allah ya sa ya karɓa. Don haka dai magana guda, hoto haramun na, ba wai mai inuwa ko mara ko wani hoto haramun na, kuma hoto na kowa, kuma na malami ma ya yi matsala. To ina ga kenan kana shiga agwagwa kaga an ɗau hoton wani abin nan ciki, sai ka hita. Misa ban shiga agwagwa ka saboda akwai hoton wani ciki, kuma annabi ya hana hoto, shikenan. Wato duk ina son ku lura, wani zai ma ilzami ya ce to a karamaka Allah ga kuɗi nan cikin aljihun ka, ga hoto nan, mi haka da su? Tsakaninku da Allah kana iya cire hoton da aka kuɗi? Duk inkarin da shari'a kai ma, inkarin da kana iyawa, inkarin da baka iyawa fa sai ka hana. Misalin hoda za mu gano da gaske kake yi, ita gaskiya kana iya hudinta. Wata rana gwamna ya gayyace ku, ya ce yana son da Allah ku dan tattauna wata matsala, kana shiga halin gwamna sai ka cimma hotuna sama, sai ka hito a ce ma kana ka ce wallahi ranka daɗe, ni ban zama cikin halin ka da hotuna, annabi ya hana. Don Allah muna haka nan. To tsakani da Allah dole mu gyara, dole mu gyara. Don haka dai Aisha take cewa mi manzon Allah sai ya kece wannan abin, wata lawwana wajahuhu, huskar manzon Allah ta canza. Wa qala, manzon Allah ce ya Aisha, ya ke Aisha, ashaddun nasi azaban inda Allah yawmal qiyama, mafi tsananin mutane azaba ranar alkiyama, allazina yudahuna bi khalqillah, waɗanda suke kwaikwayon halittar Allah. Mafi tsananin azaba ranar alkiyama waɗanda suke kwaikwayon halittar Allah. Ina waɗanda ake kai ma hotunan gwamnoni da 'yan majalisa da sauransu suna zanawa, a zana siffar ne, ga hadisi daga bakin manzon Allah. Don haka hoto ba harka bace, hoto ba sana'a bace. In kana yi to kayi ƙoƙari ka canza kayi wata harka. Da nassin hadisi hoto haramun na. Don haka bai kamata ka rayu kana cin haramun ba. Hadisi ne muttafaqun alai. As-sahawa ka siffa takunu baina yadal bait, wato kamar ƴan runwa wadda ke zama gaban ɗaki. Wal qiran bi kasaril qaf, wato mala ya ce labule na wanda yake raqiq, wato dan sirri wanda ake sawa kamar a ruhe ƙofa. Ba kun san da taga da ƙofa duk ana labule ba. Wa hatakahu afsada sura allati fihi, wato manzo Allah ya bata hoton da ma'ana labulen, sai annabi ya kece inda adda hoto. Wato ku kula, yanzu ba ga masallacin gaba, to ya halatta yanzu mu sa labule ga taga ga mu sa labule ga ƙofa ga, amma ho in bai da hoto. To amma yanzu mu sa labule mu yi kwatin rawun, mun saba ma addinin musulunci, annabi ya hana wannan. Ba a kwatin rawun gina yanzu wagga haka kai mata labule ka sa ka ruhe ta, ma'ana ba kun san kwatin rawun ko? Me yasa, me illatul hukum, me yasa annabi, me yasa an ka hana awa gina wannan a gewaye ta da kyalle ko da ta ɗakin kata? Saboda tsakaninku da Allah yanzu mu ɗauki masallacin ga sai mu kirawo mai sa labule. Nawa kuke tsammanin za a yi mana kwatin rawun na ɗakin ga? Ku ɗauka kila zai ci na 50,000, mafi karamci kenan. To mu ɗauka zai ci na 20,000. Tsakaninku da Allah dubun na 20 akwai talakawan da za a taimaka musu ci abinci da su ko babu? Da gina da talakawa daidai a wasu tura. Kuna fahimta? In dai har kana da rara da zaka wa gina kwatin rawun, to ka ɗauki raran nan ka raba ma maƙotanka su yi mi, su sanya wannan sutura su sa ga jikinsu. Wa anha anna quraishan, haka kuma daga Aisha tace Quraishawa ahammahum sha'anul mar'atil mahzumiyya, al'amarin matan nan ya kabilar mahzumiyya ya dame su. Me ya faru? Allati saraka, wadda ta yi sata. Faqalu man yukallimu fiha rasul, wa zai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana akanta? Wato al'amarinta ya dame su, sun kace to wa zai wa manzon Allah magana a cikin lamarinta? Faqalu, sai sun kace man yashtari alaihi illa Usama bin Zaid hibbu rasulillah, wa yake da jara'a yi ma manzon Allah magana a rabu da wannan mata ka a yanke mata hannu in ba Usama ba, masoyin manzon Allah. Fakallamahu Usama, sai Usama ko yawa manzon Allah magana, ya ce manzon Allah ya kabilar Makhzumiya ɗayan manyan mutane ta, kabilar su suna da daraja, kana za a yanke mata hannu? Me ya faru? Lokacin da ya faɗi wannan, faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ce atashfa'u fi haddin min hududillahi ta'ala, yanzu kana neman ceto cikin doka, cikin dokokin Allah maɗaukaki. Sun maƙama, sai annabi ya tashi, fahta daba, annabi ya huɗu ba, sun maƙala, sai manzo Allah ce inna ma ahlaka man kana qablakum, Sanade abin da ya halakar da waɗanda suke gabaninku, an halakar da su ne annahum kanu idza saraka fihim sharifu tarakuhu. Idan babba yayi sata sai su ƙyale shi. Babban mutum yayi sata a kama mai jini kuna Allah ya tsare ka, kuma ku kun san barawo na. Wa idza saraka fihim ad-da'ifu aqamu alaihi al-hadd. Idan mai rauni yayi sata sai a kai san mai haddi. A samu barawon takalma masallaci ku bashi maciyacin kashi. A samu gwamna ya sace biliyan guda ko ta wadan Allah shi ƙara tsare ka, Allah shi taimake ka. Idza saraka fihim ash-sharifu tarakuhu wa idza saraka fihim ad-da'ifu aqamu alaihi al-hadd. Manzo Allah ya ce to da wannan an ka halakar da waɗanda an gabanin ku. Ashe manzon Allah na nuna duk wani abu da wata al'umma ta rayu akai ne an ka halakar da ita, al'umma muna nan na yi ko ba ta yi? Al'umma mu suna nan suna yi. Me ya faru? Sai manzon Allah ya ce waymullah law anna Fadimata binta Muhammadin, ina rantsuwa da Allah da Fadima diyar Annabi Muhammad diya tai kenan sarakat da za ta yi sata laqad atu yadaha, wallahi da na kace hannunta. Wai don a gwada ma ba sani ba sabo game da doka cikin dokar Allah. Ba a tsambare a ce wane bai dace a yi mai kaza ba, wane ya kamata a wa kaza, a'a, ana hukunci na daidai wa daida, da wanda a sarki da wanda a shugaba da talakan talakoki. A wurin yin hukunci, hukunci guda ake, ba a bambanta a ce wani babbana ko wani bai kamata a yi mai ba. Muttafaqun alai. Wa an Anas anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam ra'a nukhama fil qibla. Anas ya ce manzon Allah ya ga an yi kaki na majina a daidai alqibla. Fa shaqqa zalika alaihi, sai abin ya dame shi, abin ya tsananta ga manzon Allah. Ma'ana ya za a ce mutum ya dibi alqiblan masallaci yayi kaki a cikin ta? Wai don ku dibi wannan addini, addini ne na tsafta. Hatta ru'ya fi wajhi, har an kaga wannan damuwar ga huskar manzon Allah. Yau da gobe tassa in ran manzon Allah ya ɓaci, sahabbai da sun diba suna gano rai ne ya ɓaci. Me ya faru? Shine hatta ru'ya fi wajhi, har an kaga wannan damuwar ga huskar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqama fa hakkahu bi yadihi, Annabi ya tashi ya goge shi da hannu nai. Ku diba karimci na manzon Allah da tawadi'u da kankan da kai. Ba ma cewa ya kai tashi shahi abin can da Annabi ya tashi da kai ne ya shahi. To me ya faru? Annabi sallallahu alaihi wasallam faqala, sai Annabi ya ce inna ahadakum, ɗaya daga cikin ku, idza qama fi salatihi, in ya tsayo a wurin sallarsa, fa innahu yunaji rabbahu, yana ganawa ne da Ubangiji ne. Wa inna rabbahu bainahu wa bainal qibla, Ubangiji ne kuma yana tsakani ne da alqibla. Fala yabzuqanna ahadukum qibla alqibla, kada ɗayan ku shi watun kaki a wajen alqibla, walakin an yasarihi, sai dai shi gehen hagu, au ta hata qadamihi, ko ƙarƙashin duddugensa. Summa akhadha tarafa ridaihi, sai manzon Allah ya riƙa gehe na rida'insa, mayafin da aka gare shi, sai Annabi ya riƙa shi. Fa basaka fihi, Annabi ya tohi ga wannan rida'in. Summa radda ba'dahu ala ba'din, Annabi ya hada sashe da sashe. Fa qala, sai ya ce au yaf'alu hakaza, ko shi haka. Wai duk dai Annabi yana yin abin practical. Idan ɗayan ku ma wani abu ya kama shi zai zubar da wani abu ga baki ne, to kashi gehen alƙibla, shi gehen hagu gare shi ko shi ƙarƙashin ƙafa te. Ana nuhin masallaci irin wanda akwai ƙasa a ciki ne wanda kana iya ruhewa. In ba haka ba ka tara tuwahinka, kamar ka hidda hankici, ka hidda abin da zaka yi suwa, saboda kakka sa ma al'umma ƙazamta. Hadisi ne muttafaqun alaihi. Wal amru bil busaq an yasarihi aw tahta qadamaihi, wato umurni da yin tohi gehe ne na hagu ko ƙarƙashin dudduge ne, huwa fi ma iza kana fi ghairil masjid, shine idan wato abin ya kasance ba masallaci ba. Fa amma fil masjid fala yabsuqu illa fi thawbihi, amma a masallaci ba zai yi ba sai a tuwahi. Ma'ana a masallaci ko dai ka hidda hankici ka sa ko ka yi ga tuwahinka. A duk da lokaci na tahiya sai mu tsaya nan. Abin da ya kamata ku sani cewa ahli sunna wal jama'a dole ya zama ya wanke zuciya te. Manzon Allah cikin hadisi yake cewa la tahasadu, kakku yi hasada. Mecece hasada? Shine gurin gushewar ni'ima a wurin wani. Wannan hasada wata rashin lahiya ta wadda cikin zuciya take, kuma ba abin da yake rage ma hasada sai yawan tuna ni'imar Allah da yema. In kana ganin Allah ya wawa ne ni'ima ta ilimi, ni'ima ta lafiya, ni'ima ta dukiya, ni'ima ta kaza, to kai kuma sai ka tuna ni'imomin da Allah ya ma. Amma yanzu tsakani da Allah haka muke? Yanzu ku kalla in dan bid'a yayi adawa da ahli sunna, abin mamaki na? Ba abin mamaki na ba, don abin da abin mamaki dan bid'a ya zan bai yi adawa da ahli sunna ba. To amma abin mamaki dan bid'a yanzu idan ka kure shi da hujja, ka kawo aya, ka kawo hadisi, ka kawo maganganun sahabbai, dan bid'a rai ne ya ɓaci bai da yadda zai yi, ɗayan biyu, ko ya zage ka ko shi ma ƙarya. Akwai na uku? Babu. Ko ya zage ka yayi ta ma zagin kaskanci don ka aje karatu ka dawo ku yi zage-zage. An samu mahaukata guda biyu, ko shi ma ƙarya, shi ma ƙazahi. To duk abin mamaki na ba awa annabawa ba.
To abin mamaki, dan bid'a zai yi ma ƙarya ko shi ma ƙazahi, a samu wani ahli sunna da hasada ta cika ma ciki, sai shi zo shi aza kyamara, sai shi maimaita ƙazahin. Mi a hujja ce? Wai dan bid'a wani yayi ma ƙarya. Don Allah, ciwon hasada ya kama irin wannan ko bai kama ba? Ya Allah, ka tsare mu da hasada. Allah ka sa kanmu ya hasadar kowa. Wanda adda ciwon hasada, Allah ka wanke mai wannan hasada. Kuma ya kamata ku kula, abubuwan da mun karanta da hadisan da suke magana akan rangwame, kawar da kai, suna magana ne akan abin da an yi mashi ka yafe, Allah zai baka lada. Akwai abin da ɗaukar fansa shine daidai a addinin musulunci. Kamar mi? Misali, irin yanzu mutum ya zo ya yi ma ƙarya ko shi ma ƙazahi a yaɗa ga social media, ya kamata ka kai shi kotu ka nemi hakkinka. Don mi? Saboda ƴan uwanka ahli sunna ka ɗauka su ba da reference da wannan abin. Don Allah, akwai matsala ko ba matsala? To irin wannan kuma in ka kai wannan ahli sunna, sai a ce ɗan uwan aqida na, to ɗan uwan aqida na yi ƙarya. Don Allah, malami mai buɗe littafi yayi karatu ya zama maƙaryaci, mai amfanin rayuwa ce? Ya Allah, ka shiryar da irin waɗannan in suna shiryuwa. Allah ka tsare mu da faɗawa irin wannan talalabiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.